Ta gaba ɗaya kaf faɗin Kano.
Shugaban karuwai, barayi, 'yan shaye-shaye, 'yan balajawo, ƙanana ƙanana har da manyansu.
To jama'a, ni ce shugaban duk wata 'yar iska da ta san in ta taso daga wani garin za ta zo Kano ta 2024.
Sai uwarsu kakarsu Mandiya mai zaman kanta hanshakiya.
Aka ce je ki ki gani.
Uwar ɗaki, in aka ce miki je ki gani, kina zuwa za ki tadda ni. Ni ce shugaban duk wata karuwai ta faɗin Kano 2024. Ta wace a hannuna take, ni na mulki duk wata karuwa da take Kano, Lagos, Abuja, Ibadan da duk faɗin Kano, ni na wakilce ta. Aka ce je ki gani, kina zuwa za ki haɗu da mu.
Shugaban karuwai kuma? Yara ƙananan.
To yanzu wayannan su ne in ka zo ka same su zaka ce musu kana haɗa su da Allah da Annabi za su shiga mota?
Ah,
Yanzu wayannan in ba daduma su za ka yi ka buga su da ƙasa ba su shiga mota, ya za a yi?
Shai suna da iyaye kuwa?
Suna da iyaye, a to daga sama suka faɗo?
Eh, yana da ban mamaki domin za ka ji tsoro ma ka je gida yi. Iyaye ka ma tsoro ma ba tsoron iyaye?
Kai da ka samu tarbiyya ta kirki, kai ne kake tunanin me zai faru?
Hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu da Allah wa'annan ne su ne zaka zo kana haɗa su da Allah kai musu sallama ka ce assalamu alaikum ƴan uwa, da Allah tunda ku masu laifi ne ga mota ku taso ku shiga. Sannan ai abu guda biyu aka haɗa cewa ana ɗaukar samari ana wurga su cikin mota. To ai namiji ya ɗauki namiji ba laifi ba ne, idan ɗaukan namiji ya ɗauki mace laifi ne. Sannan sarki kakkamanta abin da Allah fa ya ce cewa ya ayyuhal ladina amanu, sai ce ku anfusakum, ya ku wanda kuka imani ku kare kanku wa ahalikum da iyalanku daga mi annara wuta. Ka tuna cewa akwai ranar da muna karatu a nan gurin muna program wuta ta tashi?
Gaskiya sosai, na'am. Eh.
Da wuta ta tashi a gidan nan, dala lokacin da za a kawo mun gudunmawa dan a kashe wutar, mutane na buƙatar izini na kafin su shigo?
Ah, sam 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 an shigo.
Eh?
Ah, sam.
Kaga an shigo. To yanzu idan wutar duniya in za ta kama gidanka, ba a buƙatar mutane sai sun shigo dan a kashe maka ita. To dan Allah ya kuma wutar lahira.
Eh.
Eh?
Akwai rigima.
Kaga bai yiwa ko?
Am.
Shi yasa ran da wutar ta kama akwai wani matashi har yanzu na kasa gane, na ce a nemo min shi ba a gane. Wallahi ran da matsalar nan ta faru, da kuɗin shi yake siyo omo yana zuba ma wutar ruwan da za a kwara tun da fetur ne ya kama.
Allah.
Kwanan gidana ai lokacin kaga idan ana zaune lafiya a zo a kama kwanan gidanka a yayi, ai kaga ɓanna ne.
Sam sam.
Amma da wuta ta kama, saboda kada ɓannar ta yawa, ƙiri-ƙiri haka za a kwanan gida a taka a kawo ruwa a zuba ta inda wutar bata zo ba kar ta zo.
Sosai.
Ba an yi haka ba?
An yi haka.
So yana da kyau mu duba mu gani akwai abin da cewa ko da kana ganin sa ɓanna ne, to wallahi gyara ba zai yiwu ba. Dole sai da shi.